أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. ارفعوا أصواتكم بالصلاة على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما مولانا بقية الله في أرضه روحي وأرواح العالمين له الفداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أنطقني بالهدى وألهمني التقوى. Godiya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala su tabbata akan annabi tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Ɗan uwayena muminai maza da mata, ina muku sallama ta musulunci, ina ce da ku salamun min Allah alaikum wa rahmatun minhu wa barakatuh.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jiya za mu yi bayanin unwanin karatu da za mu yi a yau, muka shiga cikin wani zancen. Unwani ko take da muka ɗauka na karatunmu a bana shine athar naqdil umma li'ahdillahi wa rasulihi ala waqi'iha ad-dini wal ijtima'i was siyasi wal iqtisadi, in ka so ka kara wa thaqafi. Ma'anansa, illolin karya al'umma da alkawari Allah da manzonsa akan me? Akan hali da take ciki, al'umma ke ciki a yau ta fuskan addini, zamantakewa, siyasa, tattalin arziki da al'adu. Karya alkawarin Allah da manzonsa, illan da ya yi wa al'umma. Wayanda suka karya wannan alkawalin, ka soma daga malumma, sarakuna, dattawa zuwa da ɗekun al'umma. To wannan karya alkawalin Allah da manzonsa wani illa ya yi wa al'umma a yau? Ina ji cikin ayoyi da za mu karanto, wurin ayoyi 20 Allah ya so ya yadda zuwa inda za mu saya a bana, mun bayyana wayannan haƙiƙa. Ko da yake kamar yadda jiya muka fada, asasan in kai la'akari da Suratul Ma'ida, wannan sura ta tabbatar da hujja kan al'umma, kuma da abu ne da yake wajibi kan al'umma, wabil khusus kan malumma, su yi tadabburi cikin wannan sura, kasancewanta ita ce ƙarshen sura da aka saukar. Wabittali sallama annabi yake yi, abinda zai ba al'umma ƙarfi da ɗaukaka da buwaya dole ne ya zo cikin wannan sura.
Sannan ababa da za su raunanar da al'umma ta wannan bagirai da muka fada: siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, al'adu na al'umman musulunci, duk abin da zai musu illa, wannan sura abi ne da yake wajibi mu jiri cewa ta yi irin ta yi wannan zancen, kuma ta yi. Sai dai mushkilan al'umma ne. Kuma cikin ayoyin da za mu zo mu bayyana, za ka ga yadda wayansu malumma suka nuna son zuciyansu a cikin fahimtan ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala da abin da aka rawaito na daga hadisai a janibin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai sa taken karatunmu kenan a bana: atharu naqdil ummati li'ahdillahi wa rasulihi ala waqi'iha ad-dini wal ijtima'i was siyasi was thaqafi. Yau ka duba waƙi'in addinin al'umma, za ka ga akwai matsaloli, zamantakewansu, tattalin arziki dai ka duba yadda ya tabarbare. An kaga wata al'umma cikin al'umman musulmi, tattalin arzikinsu yana tafiya yadda ya kamata, so dewa so tari sun sallama ma Yahudawa ne. Amma ba wasu na sai kan kafansu suna da wani ƙarfi ba ne da suka yi suka faranta wannan. Sai sa muna fatan al'umma su ba mu haron hankalinsu. Kuma zance da in ke so in ja hankulan malummanmu da irina yan uwaye na almajirai, shekaran ga wannan zama da za a yi na tafsirin Ƙur'ani a cikin watan azumi, a yi ƙoƙari a yi la'akari da yanayi na duniya. Kada mutum ka zo kana zance abu da bai da alaka da mai rayuwar al'umma. Yau idan ka duba zangwananmu mu musulmai, wa khususan Afirka, wa bil akhas yammacin Afirka, ana muna illa ƙwarai. Yau ka duba za ka ga mazaunin musulmai, yanki da musulmai suke, wurin ne za ka ga ana yada ƙwaya, ‘ya'yan musulmai na lalacewa. To ya kamata inda kake malami, in wannan abu ya yi kamari, dukkan abin da ke addaban musulmai, to ka yi ƙoƙari ka samu wata sura a cikin Ƙur'ani da za ta iya ta yi zance ta magance ma al'umma wannan matsala da suke ciki. Zamani ya kai mu bar dokan Ƙur'ani dai dole mu fara daga Fatiha mu kare nasi. La, mu bari matasa wannan zamanin fahimtansu da lamari da yanayi da ake ciki da rikicin duniya yana bukatan mu sake salau na karatun Ƙur'ani. Wancan yana da kyau a soma daga Fatiha a kai nasi, amma ka gaya min, in aka samu garinka, yanki da kake zama, kasanka akwai wata matsala, duniyar musulunci akwai matsalan da ke addabanmu, sai ka je ka doko wata sura da yake ba ta da alaka na kusa da abin da mai musulmai ke buƙata, alhali Ƙur'ani ya sauko shifa'un wa rahma. Ƙur'ani waraka ne na zahiri da na batini duka baki ɗaya. Sai samu yi la'akari da wannan lamarin. Za mu tashi aya na 48 a cikin Suratul Ma'ida. Babu shakka yau abin da ke addaban al'umma yayi yawa, ga shubuhohi da ake yaɗawa a kan Ƙur'ani da ayoyin Ƙur'ani, ga shubuhohi da ake yaɗawa yake fidda mutane mai a cikin addini. Wannan duka ya kamata A zamanin ga in malami kana mai tafsirin Qur'ani, ka ta la'akari da wannan lamurra. Duk inda kaga Qur'ani min qaribin ya hallale ma kansa wani shubha da ake zance, kai ƙoƙari ka bar matasa su fahimci haka. Ka ba su ka'ida ɗaya, biyu, uku, yana hannunsu. Duk lokacin da za su ji an ce cikin Qur'ani akwai kuskure kaza ko kaza kaza kaza, sun ce a'a, kai ne baka fahimci ba. Bittali ka kiyaye akidansu, ka kiyaye tunaninsu kenan. Ayan da za mu yi zance a yau akai aya na 48 a cikin Suratul Ma'ida. Bismillahir Rahmanir Rahim. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Tarjaman wannan aya, Allah na ce da mu, wa anzalna ilaikal kitaba, mun saukar zuwa gare ka littafi, bil haqqi, da gaskiya. Halin wannan littafi musaddiqan lima baina yadai, yana gaskata abin da yake mai gaba gare sa, min alkitabi, na daga littattafai. Wannan alif wallam lil jins. Kitabul farko da Allah ya ce littafi yana nufin Qur'ani. Na biyu littattafai da suka shuɗe. Wa muhaiminan alai, shi wannan littafi yana mai kallo, yana mai fako, yana mai shaida, yana mai ɗaukaka akan mai wannan wayan wancaninka littattafan. Fahkum bainahum bima anzala Allah. Ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi, ka yi hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soyace-soyace na zukatansu, amma ja'aka min alhaqqi, ka bijire daga abin da ya zo maka na daga gaskiya. Sai ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane ɗaya daga cikinku mun sanya masa shari'a, tsari na shari'a da tsari na rayuwa, wa minhaja, wanne yake mabayyani. Walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida. Inda Allah ya ga dama da ya sanya ku al'umma ɗaya ba saɓani, sai dai walakin liyabluwakum fima atakum. Sai dai abin da Allah ya ga dama ya yi, ya jarrabe ku a cikin abin da ya ba ku. Sai ce fastabiqul khairat. Fastabiqu alkhairat, ku yi siririniya, yani ku yi gaggawa na alkhairi da alkhairi. Ila Allah marji'ukum, marji'ukum makomanku, ila Allah zuwa ga Allah ne, jami'an baki ɗaya, ku duka da sabanin ra'ayinku za ku koma zuwa ga Allah ne. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, ya ba ku labari abin da kuka kasance kuna saɓani a cikinsa, Allah zai ba ku labari. To kamin tafsirin wannan aya, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana muna hadafi Da manufa da ya sa ya saukar da Attaura da Injila. Allah ya bayyana muna sashi na daga abin da Attaura da Injila suka keɓanta da shi. Inna anzalna Taurata fiha huda. Cikin Attaura akwai shari'a. Sa'an nan bayan Allah ya nuna muna abin da Attaura da Injila suka keɓanta da shi, nan Allah ya zo zai ambata muna wayansu sashi daga siffofin nan na Ƙur'ani da abin da ke rarrabe Ƙur'ani a cikin wannan aya, yani abin da Ƙur'ani yake banta da shi koma bayan sauran littattafai da Allah ya saukar. Kuma wannan aya tana ƙarfafa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa wannan Ƙur'ani an saukar da shi ne daga Allah da gaskiya. Kuma wannan Ƙur'ani yana gaskata dukkan littattafai da Allah ya saukar da su daga sama wanda suka shuɗe, wannan Ƙur'ani yana gaskata su. Sannan shi wannan Ƙur'ani shugaba ne, jagaba ne, mai kulawa ne, mai fako ne, mai daidaita sha'ani na littattafai da me suka shuɗe gabaninsa ne, kuma yana samansu. Bayan haka Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa ali ya yi hukunci tsakanin mutane. Wasu sun ce tsakanin ahlul kitab. Akwai zance biyu nan da za mu saya a kai ciki wannan fahkum bainahum, wannan bainahum suwa ake nufi, mun yi bayanin sa lokaci yayi. Yayi hukunci tsakanin mutane daidai da abin da Allah ya saukar masa a cikin Ƙur'ani, kada ya bi soyace-soyace na zukatansu, ya bijire da abin da Allah ya saukar masa na gaskiya. Wannan aya ta ci gaba tana cewa lalle Allah ya sanya ma kowane annabi da kowace al'umma tsari na shari'a, sa'an nan da mai tsari na rayuwa. Inda Allah ya so, da ya sanya dukkan mutane al'umma ɗaya tal, ya sanya musa shari'a ɗaya, amma ba haka Allah ya so ba. Sabani na shari'a da bambance-bambance da ke cikin yanayi na rayuwa, wannan nan mu sani ba komi ba ne sai dai mai yana cikin ɓangare na jarabtan Allah da yake jarabtan bayinsa. In haka haka ne, to wajibi ne akan ku mutane ku yi tsirereniya na alkhairi, ku yi gaggawa, ku yi riƙanganto a cikin aikata alkhairi, saboda me zuwa ga Allah ne za ku koma. Wannan gaggawa a cikin aikata alkhairi domin mu sani cewa mu duka baki dai za mu koma zuwa ga Allah, kuma in mun koma zuwa ga Allah, Allah zai nuna muna ya ba mu labarin abin da muka kasance muna saɓani a cikinsa. To wannan shine kanin bayani na wannan aya na 48. In Allah ya so ya yadda, a cikin wannan aya na 48 a cikin Suratul Ma'ida za mu tattauna lamurra ɗaya 14 ko mas'aloli ɗaya 14. Mas'ala ta farko shine kalman nan, ma'anan kalman nan na muhaimin da Allah kuma ya ce me likullin ja'alna minkum shir'atan, kalmar nan na mai ashar wa shari'a da kalmar nan na minhaj, wayannan kalmomi za mu tattauna ma'anansu, me ake nufi da su. Bayan wannan mas'ala ta biyu ko lamari na biyu da za mu tattauna shine tanasubin aya da muke ciki, aya na 48 da ayoyin da me suka shuɗe. Da farko, kalmar nan na muhaimin ismul fa'il ne daga haimana. Sun ce ba'anan shi mai shaida, mai kula, mai kallo, duka yana ɗaukan ma'anan. Mai sa ido, duka yana ɗaukan wannan ma'ana. Kuma mai iko wanda yake madaukaki a bisa abin da yake mai kasa da shi. Wannan kalma muhaimin yana cikin asma'ullahul husna da yake ma'anan shi yake shiryarwa ce Allah mai shaida ne, mai kallo ne, mai fako ne akan halittunsa. Allah nan subhanahu wa ta'ala shi ke tafiyar da lamarin al'umma, yake daidaita lamarin al'umma, yake tafiyar da sha'ani na al'umma na mutane baki ɗaya. Haka Ƙur'ani shi ma aiki da yake yi kenan dangane da littattafai da suka shuɗe gabaninsa. Sabili da mai Ƙur'ani ya ƙunshi dukkan ma'arifa da ilmai madaukaka sabanin littattafai da suka shuɗe gabaninsa. Akan haka Ƙur'ani mai shaida ne, mai fako ne, mai kulawa ne. Wannan a taƙaice shine abin da ake nufi da kalmar nan na muhaimin. In muka zo ma'anan kalmar nan likullin ja'alna minkum shir'atan, ash-shar' shine insha'u tariqin wadihin maddiyan aw ma'nawiyan, shine kafa ko kirkiran hanya wanda yake mabayyani. Hanyar nan wani lokaci jiki ne, titi ne, wani lokaci a na ma'ana ne, shari'a ne, ka bi nan kada ka bi nan, yi sallah kada ka aikata alfasha, hanya ne da zai kai ka zuwa ga mai gidan rahma. Sannan an aka bi wani wannan hanya ya kai ka wani gida, amma gidan me? Gidan hushi na Allah subhanahu wa ta'ala shine jahannama, Allah ka kiyaye. Sai sa a shar'u shine mai kirkira hanya wanda yake mabayyani daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce muna shar'a lakum min addini ma wassa bihi Nuhan. Allah shi ya kirkiri muna mai wannan hanya na shari'a. Sai sa in an ce shari'a shine mahadan ruwa, ma'anar shari'a kenan, wanda mai dabbobi suke kawo jiki a wannan mahaɗan ruwan su sha ruwa. Ai ka san ruwa in yana cikin teku ko gulbi, ba kai ka ce za ka kamfati wannan ruwan duka, ko ka ce za ka dibi wannan ruwan duka ko tannansa. Dole ne ka samu wani wuri ko ganga, ka saya wurin ka iya ka dibi wannan ruwan inda za ka iya ka shiga. Sai sa in ruwa na kwance, ai ko teku ba ko ina kake ka je ka saya ka ce za ka dibi ruwan teku ba, wani wurin ba kai ka shiga wurin. Haka gulbi shi ma ba ko ina za ka iya ka saya ka ce za ka dibi ruwan ba. Dole akwai wani bagire da za ka ga mutane na amfani da wurin, suna sayuwa, suna diban ruwa, suna amfani da shi, suna shayar da me dabbobinsu. Sai sa mai mashiga kenan inna ake shiga. Dole ne mai ya zama na mai gulbi teku yana da inna ake sayawa.
Domin inda yake da zurfi ba kai ka shiga wurin ka ce za ka dibi ruwa, dole ne ka samu inda za ka dibi ruwan cikin sauki. To irin wannan bakire da ake sayawa wurin ake shayar da dabbobi ana diban ruwa, wurin a larabci ana ce da shi shari'a, yani mahadar ruwa, mashiga ta inda ake sayawa mai a dibi ruwan. Izan a shari'a manansa hanya da yake ne mashiga, mahadan ruwa da ake mai shayar da mai mutane, ko mutane suke sha suke shayar da dabbobinsu. Sai a ce innahu shari'atun lilma. A nan ne yan uwa aka ambaci hukunce-hukunce na addini, aka ambace shi da mai shari'a. Sabili da mai kamar yadda mahaɗan ruwa, mashiga da ake shiga a dibi ruwa, yake kai mutum zuwa ga rayuwa mai ɗimbin yawa, saboda in ba ruwa ba rayuwa, dabbobi ba za su samu su sha ba, ba za su samu a shayar da yabanya da siro ba, ba rayuwa kenan. Amma in akwai ruwa, to za a samu mai rayuwa mai amfani mai ɗimbin yawa. Haka kuma hakikanin addini yana shayar da mai rayuwa ne na mutum, amma rayuwa na ma'ana ba na jiki ba. Sai sa da aka yi amfani a takaicen zance da aka yi amfani da kalman shari'a bi ma'ana addini na gaskiya, ai ishara ne ake son a maka, nuni ne ake son a nuna maka zuwa ga me wannan mabubbugan nan na wahayi ake son a nuna maka, wanda yake mai sarki ba dauda a ciki. Ana son a nuna maka tushi na rabanta da mai yaddan Allah, tushi na ɗaɗin kai wanda yake mai tutur bai yankewa. Kamar yadda wanda ke cikin hali na kishi, wanda ke cin kishin ruwa, in ya samu ruwa ya sha ya rayu kenan. Haka shari'a, in mutum ka kama shari'a to za ta rayar da kai nan duniya da lahira. Minhaj, asalin wannan kalma min nahaja ne, da yake nufi lamari wanda yake walihan bayyananne. Wannan lamarin sawa'an ya kasance lamari ne na mada jiki hissi, ko wanda yake mai na batini ma'anawi. Yana cikin misdakin wannan minhaj ko nahaj shine hanya, shine mai abin nan tsari, yana cikin mai ma'anan minhaj, shirye-shirye na addini, addini ko wanda yake mai na gaskiya. Sai sa minhaj ala wazni misbah yana nufin abin da yake za ka rike shi ka bi hanya. In ka bi hanya, fitila ne da zai haskaka maka hanya a cikin duhu. Sai sa in ka rika wannan manhaji na Allah zai kai ka zuwa ga tsira. Amma in ba ka rike da shi, to kana cikin duhu, komai kuma zai cika da kai. Sha'anin wannan hanya ko wannan tsari na Allah, sha'anin hankali ne da basira na batini, da yake in mutum yana da basira da fahimta da hankali, to babu shakka yana tafiya da fitila kenan. Domin wannan hankalinsa shi zai nuna masa malam nan ba bi, nan ana bi, wannan bai kamata ba, wancan ya kamata.
Duka wannan ƙarfin hankalinsa ne mai da basiransa shi zai nuna masa mai wannan. To wannan shine bayani a taƙaice na wayannan kalmomi guda uku. Ina ji wannan lamari na biyu kenan bayan mun yi bayanin kanin tafsirin wannan aya. Lamari na uku shine bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna sharhin yadda ya saukar da Attaura da Injila a cikin ayoyin da suka shuɗe. Da ya zo a zauren nan na musulunci ko a makarantar nan na musulunci, sai ya bayyana muna wayansu lamurra da suke kaibanta da wannan makaranta. Na daga saukar da Ƙur'ani zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, sa'an nan da matsayin nan na Ƙur'ani a tsakanin littattafai da suka shuɗe, matsayi na Ƙur'ani Allah ya bayyana muna. Hakanan a cikin wannan sur aya Allah ya bayyana muna hikiman da ya sa ya samar da shari'u da hanyoyi daban-daban domin shiryar da mai mutane. Muƙabilin abinda zamani da bagire da yanayi suka hukunta, suka faranta. Sai sa ayoyin da suka mai gabata ayoyi ne da suke shefiɗa a wannan aya na 48. Shefida ne ga wannan aya na 48. Lamari na huɗu, Kur'ani a cikin wannan aya ya bayyana muna wayansu siffofi na Kur'ani. Allah na zance da ma'aikinsa sallallahu alaihi wa alihi, yana ce da shi wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi. Mun saukar zuwa gare ka littafi da gaskiya. Mun ce abinda ake nufi kitabu nan shine Qur'ani. Nan Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ambata muna sashi na daga siffofin wannan littafi da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa. Siffa na farko, wannan littafi an saukar da shi da gaskiya, bil haqq. Wannan siffa siffa ce da Allah ya siffanta Qur'ani da shi a cikin gwamman siffofi na Qur'ani. Cikin siffan Qur'ani, littafi ne mai shiryarwa, Qur'ani haske ne, Qur'ani waraka ne, Qur'ani rahma ne. Cikin siffofin Qur'ani, littafi ne da aka saukar da shi da gaskiya. Sai sa Qur'ani gaskiya ne a cikin saukansa, gaskiya ne a cikin karbansa daga janibin nan na Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya muka saukar da shi, da gaskiya ya sauka. Qur'ani daga farkonsa har zuwa ƙarshensa haqqun, gaskiya ne. Wannan shi ne siffa na farko.
Siffa na biyu, shi wannan Qur'ani mai gaskata littattafai da suka shuɗe gabaninsa ne. Wannan shine siffa na biyu. Ai yana gaskata littattafai da suka shuɗe gabaninsa, musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab. Nan mai gaskata abinda mai ke gaba da shi ne na daga littafi. Nan mun ce wannan alif wallam lil jins. Na farkon wa anzalna ilaikal kitab, alif wallam wurin lil ahad ne, ana nufin Qur'ani. Nan ana nufin mai jinsin littafi, dukkan littattafai da suka sauko gabanin Qur'ani. Ya tattara mai Attaura da Injila da sauran littattafai da aka saukar akan annabawa da suka shuɗe. Sai sa kaka ce wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, kace an nana ta, an karrara mai kitab, kitab ba ɗaya ba ne. Na farko Qur'ani, na biyu mai littattafai da suka shuɗe gabanin Qur'ani. Kada wani ya zo ya ce maka ka duba mai Qur'ani ke faranga, a'a. Wa anzalna ilaikal kitab, mun sauka zuwa gare ka littafi. Wani littafi? Qur'ani. Wannan Qur'ani musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, mai gaskata abin da ke gaba gare shi ne da mai na daga littafi. Nan wannan alif wallam mun ce li jinsi ne, ya tattara dukkan littattafai da suka shuɗe. Sai sa ba ma'anansa ba ɗaya ba ne. Qur'ani fil haƙiƙa, ‘yan uwa, bai ba mu labarin cewa wani littafi ya gaskata wani littafin da ke mai gaba da shi ba, sai dai mai Injila. Allah ya ba mu labarin cewa Injila ya gaskata mai Attaura, ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat. Injila mai gaskata abin da ke gaba gare shi ne daga mai Attaura. Sai dai ba wani littafi muka ce da mai Allah ya ce ya gaskata wani littafi da ke gabansa shi Injila. Sai dai Qur'ani shi ba ya gaskata Attaura da Injila kawai ba ne, wa inna ma dukkan littattafai da suke gaban Attaura da Injila dukkansu baki dai Qur'ani ya gaskata su. Musaddiqun li jami'il kutub as-samawiyya. Qur'ani mai gaskata dukkan littattafai da Allah ya saukar ne, cikinsu mai Attaura da Injila na asali, wannan ba jikirta su ba, ba sauya su ba, ba yi wasanni da su ba, da dukkan littattafai da suka shuɗe. Wannan shine siffa na biyu na Qur'ani. Siffa na uku, haimanatuhu ala al-kutub al-ukhra. Shaidan Qur'ani, kulawan Qur'ani, fakon Qur'ani, daukakan Qur'ani akan sauran littattafai. Qur'ani shine littafi da yake madaukaki, mai shaida, mai kulawa, mai fako akan dukkan littattafai da suka shuɗe Allah ya saukar da su, wa muhaiminan alai. Wannan sifa Allah bai siffata wani littafi da shi ba koma bayan Qur'ani. Ina ji saboda lokaci in muka saya kan wannan gaba ma yau karatun ya, saboda me mun kai yadda inda za mu yi zance akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ni dai tabi'a na sawa'an tafsirin Qur'ani ko bayanin ziyaratul jami'a, dukkan gaban da muka kai in akwai wani farla na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ina jin daɗi, bal ina son in fara da zance ne a wurin, domin mushkilan wannan al'umma a yau shine rashin sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana cikin manya-manyan matsalolin al'umma. Ala kulli halin, Wannan kalma ta muhaimin, kamar yadda muka yi bayani, yana zuwa da ma'anan shaida, mai shaida. Ƙur'ani shi zai shaida akan littattafai da suka shuɗe, shi ke kallon su, yake zura musu ido, in za su baude ko suka baude shi ke fada cewa nan me a'a ba haka ba ne, asalinku ba haka ba ne. Ƙur'ani shi ke da wannan. Kuma me shi ne madaukaki, shi ke samansu. Me yasa ƙur'ani ya zama shaida mai fako, mai kulawa da littattafai akan littattafai da suka shuɗe gabaninsa? Sabili da abinda ƙur'ani ya kunsa ababa ne madaukaka, ma'anoni ne masu girma, wannan cikin wancananka littafi babu su. A nan ƙur'ani mai ya fi dukkan littattafai mai da suka shuɗe. Wannan yana cikin dalili kai musulmi aka tambaye ka me yasa littafinku kuke cewa ya fi sauran me littattafai, wannan kalma ko wannan ayaya wa muhaiminan alai, yana saman su duka baki ɗaya, yana da iko kansu duk baki ɗaya, dukansu kasance suke inda ya fi su kenan. Sabili da me yasa kawai? A'a, sabida abin da ya kunsa ko kashi 1 cikin 10 ba su kusanci wannan abin ba. Abin da Qur'ani ya kunsa, haƙa'iq da Qur'ani ya kunsa ba su da wannan, ba su rabanta da wannan lamurra ba. To malam, mun ce kalma ta muhaimin tana cikin asma'ullahul husna ko ba ta? Al-muhaimin ko ba haka ba? Tana cikin sunannakin Allah da siffofinsa wanda yake mai fi'iliya na aiki. Akwai siffan Allah wanda yake maqamul zat, akwai siffofin Allah mai wannan suke mai maqamul fi'il. Dukkan siffa, zance biyu nan ku bani haron hankalinku. Dukkan siffa da take siffa na aiki, in tana zance na farko, in tana bukatan zuhuri, tana zuhuri ne kan wani halitta. Zance na biyu, a'a, dukkan siffa wanda take mai na fi'ili tilas ne tana bukatan mahalli da za ta yi zuhuri. Mun fahimci ko? Magana biyu ne arifai suke fada. Na farko, dukkan siffa in tana bukatan zuhuri, Allah na bari ta bayyana ta yi zuhuri ne kan wani mai halitta in tana buƙata. Zance na biyu, dukkan siffa wanda take mai na fi'ili na aiki tana buƙata, ba in tana buƙata ba, a'a, tana buƙata mai ta bayyana ta yi zuhuri mai kan wani makhluki. Zance biyu ne, kada mu hada, haka suke bayani. In tana buƙata sai Allah ya bar ta yi zuhuri kan wani makhluki. A'a, dukkan wannan siffa lazim ne, wajibi ne ta yi zuhuri kan wani mai makhluki. To in muka tafi kan bayanin cewa dukkan siffa na Allah da take bukatan ta bayyana, ko in ta zama siffa na fi'ili tana bayyana ne kan wani makhluki. Shi wanda yake samamme al-mawjudul imkani ko mumkin al-wujud, abin da yake yayu a same shi yayu me ba samunsa, a bagiransa ne, a wurinsa ne ake mai ake sonce wannan sifa, ake samun wannan siffa.
Yani wannan sifa na Allah take zuhuri a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffata Ƙur'ani da wannan sifa tasa. Bi ma'ana Ƙur'ani ya zama mazaharin ismul muhaiminu, ko ba haka ba? Wa muhaiminan alaihi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa ali ya zama mazaharin sifar Rahim da Ra'uf, Allah ya ce bil mu'minina ra'ufun rahim, ya zama mazahari na wannan sifa. Haka nan Allah ne ya nuna muna cewa in kana neman tajalli na, kana neman mazahari na sifan nan na muhaiminu, to ka duba Qur'ani wa muhaimin. Sai dai da'iran da Qur'ani ke da haimana, yake da saitara, yake shaida, yake da kula, shine mai da'iran nan littattafai da suka shuɗe gabaninsa. Sai sa Ƙur'ani littafi ne da yake fako, yake lura da littattafai na annabawa da suka shuɗe da manzannai. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake muhaiminun ala al'alam wa musaitirun alai wa huwa qadirun ala mahwi wa ithbat ma yasha mimma ta'allaqat bihi mashi'atuhu, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Fa inna haymanata al-Qur'an الكريم على كتب الأنبياء السابقين هي بإذن الله وأمره. Ku bani haron hankalinku nan. Mun shiga zauren nan na Annabi sallallahu alaihi wa ali da farfajiyansa kadan a nan. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala shi ne maɗaukaki, shi ne mai iko, shi ne mai shaida a kan halittunsa, a kan duniya baki ɗaya, shi ne mai iko ya goge ko ya tabbatar da abin da mashi'ansa ta yi ta'alluki da shi. A nan, iko na Ƙur'ani da ɗaukaka na Ƙur'ani da kulawan Ƙur'ani da fakon Ƙur'ani da shaidan Ƙur'ani a kan littattafai na annabawa da suka shuɗe, wannan iko da Allah ya ba mai Ƙur'ani, Ƙur'ani yana da wannan iko, ya siffantu da wannan sifa ne da izinin wa? Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Annabi Isa yake rayar da mai mamaci, amma shi ce bi izinin la, yake warkar da mai kuturu da makaho duka mai bi iznillah. Haka nan bi iznillah Qur'ani ya zama muhaiminun ala sa'iril kutub da izinin Allah. Sai sa in muka zo, kamar yadda Allah ke goge ya tabbatar da abin da mai mashi'ansa ta yi ta'alluki da shi, haka Qur'ani yake share, yake goge sashi daga abin da mai littattafai da suka shuɗe suka kunsa. Qur'ani yana goge su. Haka Qur'ani yake tabbatar da abin da yake ba shi cikin wancananka mai littattafan da wayansu abin da suke ciki, yana da iko me ya tabbatar da su, wanda yake son ya goge me ya goge. Wannan shine mai musaddiqan lima baina yadai, ya tabbatar da mai abin da mai ke gaba gare sa. A nan za mu ga zargen Yahudawa da aibata su da aka yi. Me yasa Allah ya zargi Yahudawa ya aibata su? Sabili da me?
Sun bar wannan abu da yake tabbas da Qur'ani ya tabbatar ya gaskata, sun bar wannan abu, sai sa Allah mai ya zarge su ya aibata su. Da yadda suka mai jahiltar da kansu mai gaskiya da ke cikin wayannan littattafan nan. Bayan sun jahiltar da kansu, sun sani suka jahilci wannan abu, suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna son ya yi hukunci tsakaninsu, amma kada Annabi ya komar da su zuwa Attaura, domin abin da suke neman ya yi hukunci tsakaninsu da shi nan yana cikin mai Attaura. Sai sa Allah ya zarge su ya aibata su. Yani kai ka zo ka ce in baka kaza, sannan abin da ka ce in baka nan gashi hannunka. Na ce a'a, yi amfani da wanne yake hannunka, sai ka ce a'a, sabo kake so. Sa'an nan sabon nan da kake so in baka ya saba da abin da ke hannunka nan, abin da ke damunka yake addabanka maganinsa ne abin da ke hannunka. Misali, mutum kanka ke ciwo, in muka faranta cewa paracetamol yana maganin ciwon kai, shega paracetamol hannunka, sai ka zo ka ce malam kaina na ciwo, sai na ce ai ga paracetamol ka sha maganin ciwon kai, sai ka ce a'a, ka wani abu daban kake so, ai kaga ba waraka kenan kake so ba. To tare da cewa abinda suke buƙata suka zo wurin Annabi suke tambayansa akwai shi a cikin Attaura, sai zo wurin Annabi su ce me waye hukunci tsakaninsu, da me zai hukunci? Sabanin abin da ya zo cikin Attaura wanda yake Qur'ani ya gaskata shi, ko me kuke so? To anan ne Allah ya aibata su me ya zarge su. Allah ya ce wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taurat fiha hukmullah. Ta kaka za su sanya ka alkali alhali suna Attaura na gunsu, cikin wannan Attauran kuma akwai hukuncin Allah. Wannan abin da yasa Allah ya aibata su kari akan wannan shine mai suna ɓoye da yawa daga mas'aloli da hakika da wayannan littattafan suka kunsa. Sai sa Allah ya ce fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Kun zo kun tambaye ni, to babu laifi, ai kun yi imani da Attaura, ku ne mazowa Attaura, to ku zo da Attauran ku karanta mu gani abinda in ke fadan nan yana ciki ko babu shi, ba shi ciki. Sai sa a nan Qur'ani da yake gaskata ababa na gaskiya da wancananka littattafan suka kunsa, ya bayyana muna cikin aikin muhaimin yanda Yahudawa suka sauya wayan, suka canja wayansu ayoyi a cikin mai littafin nan. Yace fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Wannan duka aikin muhaimin kenan. Amma menene sirrin fifikon Qur'ani akan sauran littattafai da suka shuɗe gabaninsa, tare da cewa shine ƙarshen littafi da Allah ya saukar? To nan bayanin wannan za mu yi bayaninsa a cikin mai lamari guda biyu. Ina ji lokaci ya yi, mun takaita zance a nan. In gobe Allah ya kai mu rai da lafiya, za mu yi bayanin wayannan mai lamurra guda biyu, sannan mu ci gaba da bayanin siffofin nan mai na Qur'ani. Na ji yan uwa kun muna hankuri, haka za mu tafiyar da karatun. Almuhimmu wayan ga haƙa'iq da wayan ga bayani da ke cikin Qur'ani dole a bayyana su, ba kawai ai kaga da muka yi tarjama ayan ko ba haka ba, wa anzalna ilaykal kitab, mun saukar maka da littafi musaddiqan lima bayna yadayhi. Da yanzu aya nawa muka karanta? Da yanzu dan zuwa awa ɗayan ga da mun karanta aya 10 ko fin 10. To amma gaskiya faɗin gaskiya ba shi zamanin ga muke buƙata ba.
Da ba laifi a yi haka, amma yau haƙa'iq da abin da Qur'ani aya ya kunsa ya kamata mai mu fayyace wayan ga siffofi mutum musulmi ya sani. Me yasa littafin shi ya fi sauran littattafai? Me yasa annabin shi me ya fi sauran me annabawa? Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.